Da gane gaskiya. Hujja ake ɗaukowa cikin littafi. Sunnan nan manhaji ne. Kawai sai dai in mutum ko wani cikin malama yayi kuskure na wani abu da ya faɗi, to ba a zuwa a rushe shi duka. Ba a zuwa a badda'a shi. Ba a zuwa a ƙi tunano alkhairansa kawai a ce masa ɗan bida'a. Ba a haka. Ta nan ne muka wasu ba hoto raddi ba. Ku ringa fahimta. Afala ta'qilun? Saboda in muka ce zami wa kowa a tafiyar sunnan, su ma ba za su sha ba. Su ma masu yin wallahi ba za su sha ba. In muka ce za mu sa ka a sikeli, wallahi ba za ka sha ba kai ma, ba wanda zai sha, saboda duk ciki ba mala'ika, duk ciki ba annabi. Yau in ka ganawa, a gobe naka zan gani. Yau in ka auna ni na hau, to a gobe kai zan auna ka hau. In dai daga an yi kuskure kuma mu koma cikin manhajin sunnar. Dan mutum ya zo ya faɗi abu, shikenan kawai shikenan sai a cire shi cikin sunna. Saboda ya zo ya faɗi wani abu ba daidai ba, ko ya faɗi wata fikira ba ta Ahlus sunna ba ce. Ta nan fa muka wasu ba hoto da baraddi ba. To kun ji dai sharaɗi, sai na fito na ce su Malam Ja'far su ma ba su daidai ba, su Malam Albani ba su daidai ba. To ai Dr. Idris na danna shi ya faɗi. Sai kuma na zaɓi Dr. Idris, da na zaɓi Dr. Idris kuma sai na ƙara da littafin sunna, kuma ku ɗauko littafi. Wannan da ka je ka saurara kenan, zan sa number waya. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada. Daga ƙarshe ya kamata na ji yadda ku wani abu. Daman Jamilu ni ba sa'a na ba ne. Kawai abin da yasa ne magana, halakar da al'umma da na ga zai yi. Eh, shi yasa na tausaya wa al'umma. Halakar da su da na ga zai yi, ɓata sunna da na ga zai yi, shi yasa sai na haska shi. Kamar yanda ne wa Nahmadahu kenan, Nahmadahu wannan jahilin nan na Sulaja. Kaga ai ba tanka shi ne ba. Kawai ina zuwa da na saurare shi sai na fahimci ƙungurmin jahili ne murakkab. Sai na duba khutbatul hajja tasa, sai na ga ma ai nahmadahu yake cewa, na bi ɗaya nahmadahu, na bi biyu, har na kai guda 10, tilka asharatun kamila nahmadahu yake ta. Sai na fahimci wannan jahili ne, sai na haska wa al'umma shi, sai na fita harkarsa. To haka shi ma Jamilu, eh, haska shi shi ma na yi, ya ce arne yana karama, dan na nuna wa al'umma waye shi. Na kuma zo ne karatu har na tashi, har yanzu ba inda aka nuna mana inda arne yake karama, babu wannan karatun. Istilahi ne na jahilai. Eh, istilahi ne na jahilai. Shine abin da ne shi ma. Amma tsaya mu je wani abu na ƙarshe. An samu wa'yansu ‘yan uwa ɗaliban ilimi, shi yasa sun hutashe mu da suka ɗauɗa marar bibiyarsa. Na ga wani daga cikin admin na wannan page na Alkanawi ya ɗora wannan. To da Allah ku ci gaba. Eh, ku ci gaba dan Allah. Mu daman ba aikinmu ba ne, aikin ku ne, mun haɗa ku da shi. Eh, ɗaliban ilimi mun haɗa ku da shi, ba ya ce zai yi ba. To ga fili ga mai doki. Allah kuma ya saka wa ɗalibai da suka bazama. Duk Ahlus sunna sun gane, amma ba wawaye. Har yanzu wawaye fa ba su gane ba. Ɗaliban ne suka gane, don wawayen nan har yanzu ba a samu wanda zai zo ya kare shi ba. Eh, daman shi aka gani sun laɓe. In ka ga sun zo, to wani ne ya zo yana tsantsatsagwaran ilimi, suna comment, an turo su su yi abin da aka koya musu inda suke zuwa suke saurara, shine tashanci. Amma dai ɗalibai na ilimi suna ta fitowa su sa kyamara, amma har yanzu ba mu ga jahili ɗaya ya fito ya kare shi ba. Allah ya ji kan Malam Jafar, ya ce daman in jahilai suka naɗa ka, to ƙarshe kai ake gani su za su ɓuya. Ƙarshe su ake gani, a'a kai ake gani su za su ɓuya. Allah ya ji kan Malam Jafar, haka ya ce tsayin sa muku kuɗi.
To yanzu har yanzu ba mu ga jahilin da ya fito ya kare shi ba. Eh, Allah ya ji kan Malam Jafar, tsaya ku ji abin da ya ce.
Jahilai suka masa haka sun cuce shi. Kuma su jahilai ba wanda jahilai suka masa haka sun cuce shi. Kuma su jahilai ba su da garanti, ba su lokaci, shekara 1 ne, shekara 2, sai sun kai bango. Su abin da suka iya su ɗauki mutum, amma ba su iya jurewa su daɗe ba. In sun gaji sai su saki, kuma in sun tashi ba ajiyewa ba za su yi, saki suke yi. Shi ne illar. Wallahi sun iya ɗaukan mutum, idan kana son su kai ka inda zara matar wata take, to za su kai ka. A ce ai duk duniya, tun ana cewa ai duk Borno, ai duk arewacin Najeriya, ai duk Najeriya, ai duk Afirka ta Yamma. In kai wasa da jahili sai ce ai duk duniya ba irin ka. Sai ka ce a ka ku haka ne ba. Sai ka ji ka yarda duk duniya fa dai haka ne duk duniya. To ya kai ka kenan. To a lokacin ya kai ka ƙarshe, yana riƙe kenan, kafarsa ya fara digirgire, tana wasa haka. To ba zai ce soko a hankali ba, kawai sakin ka zai shi yana shi. Kai kuma ka warware matsalar ka da kanka, yanzu ta zama matsalar ka taka ta kai kadai.
Kun ji? Ka warware matsalarka da kanka, yanzu ta zama matsalarka kai kai kaɗai. To ga wani daga cikin ɗaliban ilimi, Allah ya saka masa da alkhairi, abokananmu ɗaliban ilimi, to da su za mu baka. Gashi.
A wannan ɗan takaitaccen bidiyo ne zan yi na nasiha ga ɗan uwa abokin da'awa Dr. Jamilu Jahu da ke garin Bauchi kan karatunsa da ya sa na Al-Musannaf na Abubakar bin Abi Shayba. Abin da ya sa zan yi gyara saboda kiraye da ƴan uwa suka akan ai tambihi, na biyu kuma da bayanin da yi akan cewa in an yi gyara ya halatta, ya ba da dama za a iya zuwa mutum ya kula a shafinsa ne zai gani. A dangane da ilimin hadisi, shi ilimin hadisi ba karya ba ne, kuma dole sai an je an yi talakki a wajen afwahil mashayikh. Wa inna ma shi ilimin hadisi wa inna ma tutalaqqa min afwahil mashayikh, ana karɓar ilimin hadisi ne a bakunan malamai ba a takardu ba. Saboda haka dole sai an je an koya kuma sai an iya. To akwai lafazin da mutum da ya zo ya furta shi a gidan ilimin hadisi za a gane bai da alaka da ilimin hadisi, fa inna ma kawai yana karantawa ne a littafi. Domin duk mutumin da ya je ya karatu ko da na albaikuniya ne a wajen malamin hadisi, to ya taɓa jin sunan Arrama Hurmuz, domin zai kawo masa in ya bayani game da maratib da abu littafan da ya kamata a ce wajibi ne ɗalibin ilimi sai ya kula da su. To kaga akwai littafin Al-Muhaddisul Fasil na Arrama Hurmuz rahimahullah. To na farko a taƙaice zan yi abu a faɗin cewa Arrama Hurmuzi, wannan kuskure ne, domin da ka yi karatu a wajen malamin hadisi ko ɗalibin hadisi wanda yake mai ɗan ƙwari, wala Allah ka taɓa jin wannan sunan, amma furta shi da kai aka yi tabbatar da baka taɓa wala Allah tuntube da sunan ba, sai ma a wannan lokacin da za ka karanta littafin ko kuma raddi da mutane suka yi ba shi yasa ka je ka duba sai ka ga wannan sunan sai kake so ka kawo shi. Amma yadda ake furta shi shine Arrama Hurmuzi na farko kenan. Ko faɗin da kai cewa al-muhaddisul fasil, al-muhaddisul fadil kuskure ne, domin littafin sunansa al-muhaddisul fasil, fasil ba fadil ba, amma zai iya wata ba a ce aka sa ɗigo, to kuskure. Abin da yake daidai al-muhaddisul fasil bainar rawi wal wa'i shine littafin sa shi Arrama Hurmuzi rahimahullah. Aka faɗin cewa shi al-Imam Abubakar bin Abi Shayba yakan kawo babi ba tare da ya kawo hadisan da suke alaka da babun ba, kamar yadda shi al-Imam Bukhari ba haka yake ba. Shi al-Imam Bukhari da hadisin da zai kawo yana kawo shi ne da a babun, in ya kulla babun yana kawo hadisan da suke alaka da babun. Wannan kuskure ne a gidan hadisi, domin da ka san shi kansa Sahih Bukhari ba ka faɗa haka ba, domin al-Imam Bukhari yakan kawo hadisai ya kulla babi, yakan kulla babi kuma bai kawo hadisan da suke alaka da babu. Daga cikin dalilan da yasa al-Imam Bukhari ke kawo babi kuma bai kawo hadisan da suke alaka da babun ba, na farko zai iya wa hadisin yana akwai hadisi, to amma abin da yasa bai kawo shi ba a littafin sa bai cika sharadin sa ba na wannan sharadin da yasa na ka'idar subutul liqa walau marra alwahida. To idan ba a samu wannan subutul liqa ba, to sai ya game sai ya yaki kawowa. Dole sai an samu an haɗu ko da sau ɗaya ne. To saboda haka sabanin Muslim da ya tafi bil mu'asara, saboda haka a wannan idan ba a samu subutul liqa ba sai ya ce me, sai kawai kawo shi. Kamar in ka je ƙarshen Kitabul Iman, kaga ya kawo ya ce babun, sai ya kawo sai ya ce wa qaulillahi ta'ala idza nasaru lillahi wa rasul, sai ka addinu an nasiha, hadisin addinu an nasiha. Babun da ya kana babun addinu an nasiha, babun da yake magana na addinin nasiha ne, kaga ai hadisin ai akwai shi.
Ya zo a cikin Sahih Muslim da Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i da Muslim na Imam Ahmad bin Hanbal da hadisin Abu Ruqayya bin Aus al-Dari. Yana da shahidi ma da hadisin Abi Huraira, da hadisin Abu Huraira cikin Jami'u Tirmidhi, Sunan Nasa'i. Haka yana shahidi ta hadisin Abdullahi dan Umar cikin Sunan Dari. Haka yana shahidi ta hadisin Abdullahi dan Abbas kamar da cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, Musnad na Abi Ya'la da Al-Mu'jam al-Kabir na Abu al-Qasim al-Tabarani. To amma sabanin da aka samu, shin hadisin na Abu Ruqayya ne Tamimud Dari ko kuma hadisin na Abu Huraira ne? To wannan dalilin shi da wasu sauransu shi yasa al-Imam Bukhari kawai sai wadatu da kawo shi iya kulla babi a kansa, amma bai kawo hadisin wato ainihin da isnadi ba. Saboda me? Saboda sai bai shi a matsayin kawo mu'allaf. Saboda me? Saboda hadisin bai cika sharadinsa ba. Kaga ya kulla babin amma bai kawo hadisin ba, ka gane? To saboda haka al-Imam Bukhari yakan kawo babi amma sai ga a cikin hadisan babu. Shi yasa malamai suke cewa fiqhul Bukhari fi tarajum, cikin al-Imam Bukhari akan tarajum na. Saboda me? So zai kawo hadisi amma babu alaƙa, babu wasu hadisai suke alaƙa da babu a cikin babin da ya kawo. Amma abin da yake so yana ma al-Imam Bukhari zuwa zaka ke bincike, wala Allah a cikin littattafai in ka duba za ga hadisan da suka yi alaƙa da wannan babu. To tun da suka sharaɗa su sai kawo, ko kuma shi wannan hadisan ma zai kawo, in ka bi turuk ɗinsa akwai inda ainihin yake ya kawo shi ne muktasara, in ka je ka za ka same shi cikakke mudawwalan. To amma abin da yasa ya kawo shi haka a taƙaice, saboda iya wannan ne ya cika sharaɗin sa, ragowar su cika sharaɗin sa, to shi yasa sai ya kawo shi a wannan ƙa'idar. To saboda haka sai ka kula da wannan, shi yasa ake cewa fiqhul Bukhari fi tarajum. Amma magana al-musannaf cewa shi kadai ke wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, ka gyara. Haka cewa nassi, abin da ake nufi nassi, sai kawo wani baiti na Imam Qais cewa wajidin kadidin rai laysa bi fahishi za iya nasafu wala bi mu'attali. Wannan kuskure ne, domin shi wancan ai yabanta yake cewa wajidin kadidin rai, duk da baka fassara bayan baitin ba, wajidin kadidin rai laysa bi fahishi, ma'ana tana da wuya, wato ita ka san wuyan barewa, laysa bi fahishi, amma bai wuce gona da iri irin na barewa mai tsayi ba. Idza iya nasafu, in ta miƙar da wuyan nata, ta wuyan nata, to haka yake kamar na barewa wajen kyansa, wala bi mu'attali, amma ba wawa yake ba a sa masa sarƙa. Kaga sabanin na barewa da bai da sarƙa. Saboda haka sai an kula da wannan bayani. A nassi a wajen bayani da kai cewa wai da ma'anar nassi, wannan kuskure ne. Za a iya baka hadisi sai a ce wannan hadisin wato zahiri ne ko nassi ne. Kaga wannan magana da buƙatar ka bambance wannan abu, amma ba za a gaya ma ba sai kai biyayya. Haka wato baitin da kake ta janyowa na Albaikuni da yake cewa kusur nan, kusur nan kuskure ne, amma ka je ka tambayi malaman da suka biya ma. Haka da yake cewa wal kadhibul mukhtalaqul masnu, wannan kuskure ne, ba ka ake furta baitin ba. Wal kadhibul mukhtalaqul masnu'u ala nabi fa zalikal mawdu', haka yake a cikin Baikuniya din. Saboda haka sai a gyara, ba wal kadhibu ba, wal kadhibul mukhtalaqul masnu' ala nabi fa zalikal mawdu'. Haka faɗin cewa hadisin cewa man taraka bati sai da kake bayani game da hadisai da aka kawo cewa hadisi ne wanda yake maudu'i, Hausawa ne suka iya shi. To wannan kuskure ne a gidan hadisi. Da hadisin da bai da asali ba a ce masa maudu'i. Hadisi wanda ya tara matruk da masu rauni mai yawa da maturukai, su shi ake tattara ake ce masa hadisi maudu'i. Amma shi hadisi wanda yake dama babu shi, kamar man taraka bati su da ba a ce masa maudu'i a gidan hadisi, sai dai a ce batil la asala lahu kenan. Haka ake faɗa, batil da ka ce, ba maudu'i ba. Saboda haka wannan batil da ka ce. Faɗin cewa aljami'u sahih kuskure ne. Al-Imam Bukhari fa ba sunan littafin sa aljami'u sahih ba, sunan littafin sa aljami'ul Musnad sahih al-mukhtasar min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyami. Saboda haka aljami'u sahih wannan Alkalabazi ne faɗa, wanda Ibn al-Mulaqqin ya bi shi akan haka, ya rubuta at-tawdih sharh jami'i sahih. To shi ma dai wannan ba daidai ba ne. Abin da yake daidai shine wato aljami'ul Musnad sahih al-mukhtasar min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ayyami, kuma da na gabatar. Saboda haka ka gyara, aljami'u sai ba sunan su, ko kuma yadda kake ce masa sahihul jami', shi ma ba daidai ba ne, kuskure ne. Saboda haka a gyara wannan. Sai kamar cewa wato ainihin shi littafin al-musannaf littafi ne da yake kamar shinkafa ce, wato ba 'yar gwamnati ba. Saboda haka akwai tsaki, akwai waye, akwai waye. Sabanin littafin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, sai dai kawai ka ɗauka kamar shinkafa ta gwamnati ce. To nan kuskure ne, domin Abu Dawud, Tirmidhi da Ibn Majah su ma din kamar shinkafa 'yar Hausa ce, sai an tace.
Ya an tace domin ba su ba sa wa littafin sai da siha ba. Wajen kaji an cewa kutubu sita ba shi ke nufi cewa ingantattu ba ne, amma za ka ji suna cewa ummahat sihahu sita, to shi ma kuskure ne. Dan littafin nan duk kowane daga cikin wannan ashabu sunan sai an je an yi aiki a kansu. Ka kula da kyau. Cewa kana da littafi mai tahqiqi saboda haka zaka dogara da shi, shi ma kuskure ne, domin akwai kurakurai a littafin tahqiqat da ya kamata ka tambayi ma abota ilimin hadisi ma bayani. Wato cewa al-musannaf yana ƙari game da ruwayoyi, wannan daga cikin amanar al-musannaf shine ƙari da yake akan ruwayoyin da wani lokacin ka je ka same su a wani gun kaɗan da shi ko sai kasa a ciki saboda amana, ba wai amana ba ce, ka'ida ce ta malamin ya dole littafin saka kamar Abu Dawud, shi ma yana yi wannan, shi ake ce masa ziyaratu sika, shi kuma ziyaratu sika makabula. Ka gane, sai ka kula da wannan ziyaratu sika ake cewa, ba wai amana ba ce, sai ka kula da wannan. Haka faɗin cewa wato sika ana nufin magaskaci, wannan ba haka ba ne, amintacce ake nufi, domin akwai wanda yake saduk, akwai wanda yake makabul, kuma shi ma aminta yana da gaskiya. Ibnu Salah da ka faɗa kuskure ne, Ibnu Salah, eh, wani ba Ibnu Salah ba, eh, ka gane. Saboda haka faɗin cewa Ibnu Salah kuskure ne. Anan zan takaita saboda lokaci ka abin yayi yawa, sai kuma in ka karɓa sai mu shiru sai mu ƙyale.
To, Allah subhanahu wa ta'ala saka da alkhairi. Zan buɗe layin waya. Wato shi yasa na ce daman mu gaskiya, daman mu ba tsaranka ba ne, mu ba sa'anninka ba ne daman gaskiya. Kamar yadda na faɗi irin abin da ne wa shi wancan yaro mai aƙidar Boko Haramun na Hamadahu, shi ma irinsa ne ma, amma ni ba da lokacin bibiyar ka. Da haka wannan admin na gani na pejin Alkanawi sun sa, admin na gani na pejin Alkanawi sun sa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya karɓa musu, ya karɓa mana duka. Kuma duk inda kuka ga wani ya je ya yi gyara, ku ɗauko ku sa a wannan pejin. Kaga yanzu ta bakin Malam Jafar, yanzu duk jahilan da suke ziga shi yanzu kowa ya zame. Ni ban da Allah akwai jahili ɗaya da ya fito ya yi wa wa'annan raddi, ya ce wannan abin da suka faɗi shine daidai, suka goyi bayansa a ilimi. Ba 'yan tasha ba fa, ba 'yan tasha ba, a'a, 'yan tasha ka iya samu. Kamar yanzu wannan da ya fito ɗaya bayan ɗaya, kuma duk abin da ya faɗi ya faɗe su ɗaya bayan ɗaya, ya ɗauko ya bi shi ya biya masa karatu. To kaga duk jahilan sun gudu, yanzu aiki ya koma gabansa. To warware wa'annan abubuwa, warware wa'annan abubuwa, eh, kuma ba su su kaɗai ba ne ba fa. Da za su ci gaba da sauraron sa, wallahi sai sun fito da fiye da haka. Ni ba na bibiyar shafukan su, wala ba ma san hanyar fejikan ba, ba na shiga, ba na bibiya. Amma in aka yanke aka ɗan sa a TikTok haka, nakan ɗan ga ya ɗan gifta. To na ga giftawa wani, wallahi ina fara saurara, ban yi sauraron minti ɗaya ba sai na ji kuskure. Ce to wannan sai ya ba mu aiki, sai ya ɓata mana aiki, sai mu koma muna wannan. To kaga yanzu duk jahilan sun baka, yanzu kai ya ragewa, sai ka fito kai bayanin wa'annan abe baɗan da ka faɗi. Sai ka fito kai bayanin wa'annan abe baɗan da ka faɗi. Tsaya yanzu in sa number waya. Allah ya sa mu dace. Ya haka za mu ci gaba da yin abubuwa, kuma Allah ya sa mu dace. Ga number waya na, inda akwai wanda yake da abin cewa to sai ka zo ka zaɓa, saboda an yi maganganu akan abubuwa, sai ka zo ka zaɓa, sai ka ce to ka za ka yi magana akan abu kaza, sai a baka dama. Eh, shi kuma bayanai na ta'aliki ko fashin baki da aka yi akan Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, shi kuma wannan gashi yanda jama'a suka gani. Eh, na so in sa da Allah wanda yake da number kira ya sa ta, sai in point ɗin sa wadda ya da Allah. Eh, da Allah wanda yake da number waya ta kira, da Allah ya sa mana, sai in yi point, sai in kafe ta. Na yi ƙoƙarin sawa bai ba. Da haka yanzu duk wanda yake da abin cewa zai iya kira yanzu. To ga wani ɗan uwa nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam rahmatullahi ya shek, barka da asuba.
An tashi lafiya, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Lafiya kalau, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah.
Na'am dan uwa.
Malam, an yi karatu an haska kuma mutane suna fahimta gaskiya sosai kuwa.
To masha Allah.
Saboda maganganu kusan guda uku ma za a ce ka kawo. Kaga na farko shi Malam Ali Ibrahim Aliyu Kaduna ya zagi dafta. Tun ya soke shi. Sannan bayan dafta shi Malam Ali Ibrahim Kaduna ya harka da tsakani da Allah. Lokacin da Jamilu ke ci mutuncin su Rijiyar Lemu, su da Sani Umar Rijiyar Lemo, su da Tijjani Jalingo ba su da ɗalibai. Sannan su ba su kai matsayin da za a tsawata mai kai ci musu mutunci ba in yana so ya kiyaye mutuncin malamin shi. Wallahi ni ban ga lehin Malam Ismail dan malam ba. Duk wanda aka wa malami ne ci bai iya jurewa in musamman kai ya shiga mutuncin malami je bayani na ilimi da hikima. Amma dai kai ya sauka sauka zai so ya tishanci.
Yawa, sai ya musu raddi.
Ya musu raddi na ilimi.
Yawa, ai mu ma mun yi ko? To ayi irin wannan.
Yau an Ai irin wannan.
To. Yawa, shine.
Amma in zai ma ya fara tuwo shi waɗanda suka buɗe wannan ƙofa ya tsawata musu su bari. Saboda da musu bari ba kusan yanzu in ka bi social media akwai da sun fara fitowa.
Kaji ko?
Can za a je wurin da bawon buƙata a je.
To yanzu dan girman Allah yanzu dan girman Allah masoyin dakta ya yi wa dakta haka dan girman Allah. Dan Allah.
Wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba.
Allah ya kyauta to.
Amin amin mala, Allah ya ruha asiri, Allah ya sa mu dace. Amma dole mutane na fahimta.
Eh, amma ku ci gaba da bawa shi Malam Ismail dan malam shawara kila ku wannan kada ya biye musu. Kai ya biye musu.
Gaskiya haka ne.
Eh, shine abin
Amma bayani dai na karatu ya ci gaba da yi.
Yawwa, amma kai ya biye musu. Allah ya sa mu dace, jazakumullahu khairan. Eh, shine abin da yake akwai. Amma ba da fuskar fa zargi ba. Eh, ai kaga shi yanzu Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ga wajen da ya kamata a yi dosa. Kai jama'a. Kiri-kiri kana ganin ga inda gaskiya take. Kiri-kiri sai kaga mutum ya karkatar da hankalinsa ya tafi wani waje can. Ko kana da damuwa da wani ne? In kana da damuwa ma da wani, ai kamata yi ka tsaya akan kawai abin da yake shine didi. Amma muka samu irin wannan sai mu ringa haskawa al'umma. Eh, kuma muna haskawa ana fahimta, sai dai kai zagi. To na fasa number waya, zan tashi saboda yau Juma'a. Zan tashi saboda yau Juma'a. Zan tashi saboda yau Juma'a. Yasa duk wanda zai kira ya kira yanzu, zan tashi saboda yau Juma'a. Eh, zan tashi saboda yau Juma'a. Abubuwan da na tattauna a kai abubuwa ne kamar yadda kuka gani. Farko sharhi akan maganan Malam Aliyu Ibrahim Kaduna da kuma yanda yake so ya shiga abin. Yanda yake so ya shiga abin kuma yana rara gefe. Na danna shi kun ji abin da yayi, kuma na yi sharhi akan abin da yayi. Akan kana so ka gane gaskiya ko ma ka saurara. Sannan kuma na yi ta'aliki akan wani wanda ya turo min da tambaya, kun ji yadda ta karke tsakanin ni da shi. To kai ma ahli sunna idan ana abubuwa guda biyu ga hanyar da zaka bi ka gane gaskiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam kana barka da yau.
Na'am, ya gida dan uwa?
Alhamdulillah, barakallah, masha Allah, ya harkoki?
To alhamdulillah dan uwa.
Allah, sunana Imran Musa Ransi.
To Malam Imran Musa, muna jin ka.
Masha Allah, farko dai muna ma addu'a Allah saka da alkhairi bisa fito da wasu kurakurai da ake yi domin al'umma su gyara. Sannan kuma musamman shi wanda aka yi kusan zama a kansa, Malam Aliyu. A tsakanin da Allah ni kaina akwai lokacin da ya yi wannan rubutun, lokacin da ya yi wata magana akan Jamilu, amma bai fito kai tsaye ya nuna da shi yake ba. Ina tunanin kusan za a iya yin sati da yin wannan rubutun nasa ko dai nawa makamanta haka. Ya yi magana akan a littafin na Al-Musannaf da shi wancan ya rubuta, inda ya magana akan cewar malamai, ya yi godiya wa Jalo Jalingo, ya nuna cewar ya yi ƙoƙari saboda su kuma wasu sun ɓoye suna tsoron kada a ci musu mutunci, kada a zage su, ba su fito sun yi magana a kai ba. Shine na shiga cikin comment ɗinsa na ce, to malam, kai me ya sanya baka fito kai ma direct ka yi magana akan shi wanda kai magana akan sa ba? Saboda bai fito sunan shi ba. Kawai dai magana ya yi, ya ɗauraya kawai, amma bai fito kai tsaye ya nuna cewar abin da wane ba daidai ba ne ba. Sai ya nuna kawai Jalo ya yi comment, amma kuma wasu mutane malamai sun ƙi su fito su yi magana saboda suna tsoron kada a zage su, a ci musu mutunci. Shine na fito ne magana, sai nake ce masu, to kai me ya sanya alaka fita malam baka fito kai tsaye ka yi magana akan cewar abin da wane yi ba daidai ba ne ba, kamar yadda shi Jalo Jalingo sai ya magana akan ya nuna cewa kama ai shi ya ɗauke masu waye da sauransu. Kuma ka san irin wannan, sai na ƙyale kawai, ban tsaya na ja magana ba. Amma tun a lokacin wallahi na fahimci cewar kawai shi ma dai tsoron yake. Kawai tun a lokacin na fahimci tsoron yake wallahi. Kawai da na kada ja magana ne kuma ina ganin girman shi da waye ne shi.
A'a, mu kana ji Mu ne baya tsoro, saboda mu ba za mu yi masa tashanci ba, ba za mu zage shi ba. In mun sa abun mu akan ka'idar ilimi, to zai zo ya sa wa al'umma shi ba. To duk da ba za mu zage shi ba, za mu bayyana al'umma gaskiya kamar yadda muka yi.
To ai shine gaskiyar magana. Ka fito kawai, ko za a zage ka ko ma menene. In an zage ka, yana yin kari ne zage? Ai baya kari.
A yanzu in ka duba a comment ta
Kuma kana tare da taimakon Allah.
Idan ka duba a comment ta yi suna nan suna ta zagi na, amma bana magani, sai in fasa abin da nake saboda nan wani zai zo ya zage ni.
Suna nan suna ta yi.
To kaga kawai shikenan, saboda kakka zage ni sai in ki faɗar gaskiya.
Ai, malam, gaskiya dai akwai matsala a tafiyar suna wallahi, akwai matsala gabaki ɗaya. Sun zo sun kawo mana fitina cikin tafiyar suna wallahi.
To Allah ya mana maganin.
Wallahi ire-iren wannan abubuwan shi zai ƙara fito da wasu abubuwan mutane sun su. Kuma magana wai Malam Jafar yayi, Albani yayi, ba za a zo su a masa kaza da kaza ba. To su me ya sanya ba su fito sun musu ba? Kuma kamar yadda ka faɗa, wallahi ba Hotoro ba mu da wata matsala da shi, la iyaka wuce gona da iri da yake yi idan ya tashi radda.
Wannan shine kawai.
Saboda shi raddi ai ba wanda ba a yi wa raddi. Ka Ta ilimi.
Kowa ya sani. Wallahi haka ne.
Akwai raddin da za ka yi wa mutum na ilimi ne, shi da ya gani ka masa raddin, in dai dan Allah yake yi, ba zai ji zafi ba. Mabiyansa ba za su ji zafi ba. Amma kuma in kana yin wani raddin, to ya za ma mutum ma ba yadda za a yi ma ya karɓi wannan gaskiya. Ya san cewa cin mutuncinsa kawai kake so ka yi, ba wai gaskiya kake so ka nuna masa
Kai, Allah kyauta. Allah ya sa mu dace nan ɗan uwa.
Bin gaskiya kawai. Allah saka muku da alkhairi.
Amin amin, mun gode. To ga wani nan ya yi kira, ga wani nan. Ku ɗan bari mu kira wani ya yi kira. A wannan uwa nan ya yi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum.
To, salamu alaikum, salamu alaikum, Alkanawi.
Wa alaikum salam, barka da ya gida, ya ibada.
Lafiya galau. Wai ni kan Alkanawi, wai ni kan me yasa ba za ka bar ahli sunna su zauna lafiya ba ne kamar?
To ina ganin maganar karatu za ka yi ko kuma wani abu ne ka zo ka yi?
Ami a kar ka zama munafiki mana, haba, kana nan kana nan tsakanin da Allah.
Na gode.
Wannan wani irin rayuwa ne ake haka ne ka?
To na gode.
A'a.
Ka gama?
A'a, ba maganar na gama ba ne, ai maganar tsakanin da Allah ne.
Eh to ai na ji, ba wai nasiya kai mun ba kace kada na zamo munafiki.
Bai haife ka ba ne? Dr. Idris bai haife ka ba ne?
To a yanzu dai ba magana ake akan Dr. Idris ba.
Ka je ka nemi sana'a da Allah.
To.
Ka nemi sana'a da Allah, ka daina wannan abun.
To.
Allah, ka je ka nemi sana'a, malamai an waye.
To Allah ya saka.
Nema sana'a ake yi.
Na'am, na gode to. Ka gama?
A'a, da Allah ka je ka nemi sana'a.
To.
Ka je ka nemi sana'a da Allah.
Na ji to.
Shawara nake baka.
To Allah ya saka da alkhairi da wannan shawara.
Yawwa, yau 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 da Allah ka je ka nemi sana'a.
To, To.
Da Allah wannan kai live waye waye, wannan ya turo ma kuɗi, wannan ya waye, wannan duk ba shi ba ne, wannan duk a bar wannan abu.
To.
Mutum ya je nemi sana'a.
To Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za ka yi magana akan abin da muka tattauna shi kuma. Shawara ce wannan ai.
A to A no.
Allah ya saka da alkhairi.
Ai abin da aka tattauna inda kake magana a kansa, ai Malam Jafar yayi shi bai zama kawarij ba, Albani yayi shi bai zama kawarij ba. Albani kan ma cewa shi
Kafirta Zakzaky yake, dan bakinsa ya ce Zakzaky kafiri ne a wajensa. Ok, shi Albani shi bai zama kawarij ba. Saboda me yasa? Saboda shi Albani kana tsoronsa ko kuma wata ila akwai dai wani alaka dai tare da kai. Saboda shi Dr. Idris, saboda shi ba yadda za a yi kana tare da shi kai wani rashin gaskiya bai gaya ma gaskiya ba. Shi yasa ka dora mai karan tsana har ma ka ce wa ya da awon annabta.
To.
Na rantsi da Allah, kuma ya ce muku Allah ya isa, bai yafe maka ba, daga kai da shi da Allah, Allah zai ƙwace makinsa ce masa da kai ya da awon annabta.
Na'am.
To tunda kai da kace ya da awon annabta, ina ruwanka da majalisinsa? Ina ruwanka? Ina ruwanka? Sai ka dinga cewa yan majalisin sa wai jahilai, wa ya mutu a dawo. To ni sai na ga cewa na ɗaya kai fa baka da wani majalisi wanda kake karatu, wanda an na karatu ne kake karatu na zuben ƙwarya, babu. Daga raddi sai raddi, daga raddi sai raddi, daga muƙabala sai muƙabala. Wannan kuma ba wannan din Ahlus Sunna ba ne, yawaita muƙabala wallahi ba mana ji Ahlus Sunna ba ne.
To, nagode, yanzu dai ka gama, amma kana ji?
A karantar da mutane shi mutane suke buƙata.
A yanzu da Allah abubuwan da ne magana a kansu har yanzu ba kai baka da wani abin cewa a nan. Iyaka wannan ne da kai.
A'a, to ai abunda ni nake
A yanzu dai da dai ka zaɓi abu ɗaya da Allah cikin abin da na tattauna, kana ji? Ka zaɓi abu ɗaya, kaga na baka dama kana ta faɗi, wannan shawarwari ne na nemi sana'a, Allah ya saka ma da alkhairi. Wala wannan shawara ce mai kyau. Kuma abubuwan da duk ka faɗi akan ko dakta, wannan ni na rufe shi lokacin da ne da kai kira, to da sai mu tattauna. Amma da Allah a yanzu abin da na tattauna yanzu zaka zaɓi wani da Allah.
A'a, ka rufe shi, me yasa kake magana kan majalisin sa? Tsakanin Allah, tsakanin Allah, ka rufe shi, me yasa kake magana kan majalisin sa?
Kana ji? Babu. To shikenan.
Ina ruwanka da majalisin sa?
To tsaya ka ji, kana ji?
Kanka ya condemning din ma fa mai majalisi.
Tsaya, tsaya da Allah, tsaya ka ji, tambaya kai min yanzu a nan.
Eh, tambaya nawa.
To saboda an yi abin da yake ba aqidar sunna ba. Yanzu da Allah abin da nake so, wannan da aka ayyana, tsaya da Allah.
Ban gane an yi a'a, menene aka yi?
To ai ka ji illar, kaga yanzu na bakka duk ka gama hayaniyarka, duk ka gama soki burutsinka, amma an zo ana magana karatu kuma za ka yi hayaniya. Duk ka gama wannan, kana ji da Allah yanzu dai tsaya, dan girman Allah ka tsaya a yi maganar karatu dan Allah. Kai ba ahli sunna ba ne wai? Kaga duk abin da ka zo ka faɗi fa baya topic ɗina, amma na bakka ai ka faɗi. Kana ji? To eh, na ji, duk ba wannan ba ne. Allah ya saka ma da alkhairi. Amma da Allah kana ji? Da Allah a sunnar ka kai da kai kake, wannan abin da na sa na bidiyon nan da aka ayyana wani aka ce masa kafiri ba bisa ka'ida ba. Babu tahaqququ shurut, babu intifa, kawai a nan aka ce masa kafiri, daidai ne a sunnarka? Kuma in daidai ne, a wani littafi ne aka ce daidai ne?
A'a, Albanin Zaria wannan fa Malam Mujaddadi ba shi ya fara sunnanta wannan abun ba.
A'a, yanzu ai littafin sunna nake so.
Yusuf Ali Albani
Ba matsala, duk mu je, kana ji, a littafin sunna bakka da inda aka ce wannan daidai ne a littafin sunna?
a wajena. Daidai ne wannan.
Eh, to saura a littafin sunna, to a wani littafi ne aka ce daidai ne?
Oke, kai ka gaya min wani littafin wanda aka ce ba daidai ba.
Yawa, to tsaya to in gaya ma, Allah ya saka ma da alkhairi, amma kai shiru da Allah. Eh, gashi zan ɗauko zan haska. A kakkai magana dan Allah, kai shiru. Kaga tambaya ce. Kakka zama ali kaza wa kaza.
Eh, a'a, ba yadda za a yi
Kai tambaya a zo baka amsa, ka hana a baka amsa. Dan Allah ka tsaya. Ka ce a wani littafi ne?
A'a, ya zan saurare ka, amma ya ka karanta abu.
Ka tsaya, to gashi a wani littafi ne zaka saurara?
Da zai ka karanta abu kuma ka zo ka mata fassarar gatari ba.
Eh, ba matsala, in ne fassarar gatarin kai sai ka gyara.
Karanta abu ka zo ka mata fassarar masu suka ba. Yau ba zai
Ba matsala, eh, sai ka tsaya kai ka saurara. In ne fassarar gatari sai ka gyara wa al'umma. Kaji? To shikenan gashi.
Yawwa, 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 shine kawai.
To. Eh, idan kana saurara da Allah, yauwa zan biya. Ai haka nake so ai maganar karatu. Wanda in na biya muku ta wannan abin haka babu fa'ida. Ni fa'idan nake so. Gashi kana ji? Eh, in shiru da Allah, kana ji, ka tsaya, to ku tsaya da Allah. Zan dan rufe shi, ba za ku ji shi ba saboda na ga kamar yana so ya hana yin karatun. Tambaya yi kuma zan bashi amsa, da haka zan rufe shi, ba za ku ji shi ba. Idan na gama, abin da zan ce masa shine ya fara gyara fassara. Tunda ya ce kada in yi fassarar gatari, to ko ƴan ɗariƙa in suka zo gabana suka yi min haka tutse su nake.
Sai sun gyara inda na fassara ba daidai ba, sannan mu ci gaba. Yanzu in na gama karantowa, abu ɗaya ne zai fara yi, sa'annan kuma mu je kan abin. Gashi wannan littafi da ke hannuna, sunansa Al-Mu'taqadus Sahih Al-Wajib ala kulli Muslim i'tiqaduhu. Gashi abin da yake cewa wannan littafi cikin shafi na 55. Ga abin da yake cewa, ya ce: wa farqun baina at-takfir al-'am wa takfir ash-shakhs al-mu'ayyan. Yace akwai bambanci tsakanin kafirtawa ga mamme, kace duk wanda ya ce komai Allah ne kafiri ne, duk wanda ya ce Alqur'ani abin halitta ne kafiri ne, mai aqida kaza kafiri ne. Wannan shine at-takfir al-'am. Yace to wa farqun, akwai bambanci, baina at-takfir al-'am, tsakanin kafirtawa ga mamme, wa takfir shakhs al-mu'ayyan, da kuma kafirta mutum ayyananne sananne. Sai malam ya ce fa takfirul am, kafirtawa ga mamme, duk wanda ya ce kaza kafiri ne, kal wa'idil am, kamar alƙawarin narkon azaba ne ga mamme, kace duk wanda yayi kaza zai shiga wuta. Akwai bambanci tsakanin kace duk wanda yayi aiki kaza ɗan wuta ne, da kuma ga wani a gabanka ya aikata wannan aikin ka ce masa kai ɗan wuta ne. Akwai bambanci. Shi yasa malam ya ce fa takfirul am kal wa'idil am. Sai ya ce yajibul qawlu bi itlaqihi wa umumihi. Yace yajibul qawlu, ya ce faɗi, magana yana wajaba da kuma idlaqin abin da umuminsa. Dole ne ka ce duk wanda ya ce kaza kafiri ne, shine yajibul qawlu bi itlaqihi wa umumihi. Magana yana wajaba da idlaqin sa, a sake shi a ce duk wanda ya ce kaza kafiri ne, duk wanda ya aikata kaza kafiri ne. Sai ce ka qaulil a'immati, kamar faɗin limamai, jagorori, malima, suka ce man qala alqur'anu makhluqun fa huwa kafirun. Suka ce duk wanda ya ce alqur'ani abin halitta ne, fa huwa kafirun, to shi kafiri ne. Sai ce waƙa qauli Ibn Khuzaima, hakan nan kamar faɗin Ibn Khuzaima rahimahullahu, Allah ya masa rahama, man lam yuqirra bi anna Allah ala arshihi qad istawa fawqa sab'i samawatihi fa huwa kafirun halalud dami wa kana maluhu fai'an. Kamar faɗin Ibn Khuzaima ya ce duk wanda bai tabbatar da cewa Allah ya daidaita akan al'arshi ba a saman sammansa guda bakwai, fa huwa kafirun. To duk wanda bai tabbatar da wannan ba, ya ce kafiri ne shi. Halalud dami, jinin sa ma ya halatta, wa kana maluhu fai'an, kuma dukiyarsa ta zamanto fai'u. Kaga yanzu a aƙidar wanda yake ganin zai ayyana mutum ya ce shi kafiri ne ba tare da cikar sharuɗa ko intifa'ul mawane ba, a aƙidarsa zai iya haurawa wannan da ya kafirta gida, ya je ya kwashe masa dukiya, saboda an ce wa kana maluhu fai'an, ya kafirta dan haka dukiyarsa ta zamanto fai'u. To a aƙidar wanda zai ayyana mai shi ya ce kai kafiri ne, to a aƙidarsa zai iya haurawa gidan mai shi ya je ya kwashe dukiyarsa dan ta zamanto fai'u. Zai iya masa ta'addanci, ya ɗau makami a kansa dan an ce halalud dami, jininsa ya halatta, saboda an ce fa huwa kafirun, shi ɗin kafiri ne. To abin da ya rage yanzu sai ku haura masa gida. Abin da ya rage yanzu sai ku je ku ɗau makami a kansa, tunda kun ayyana shi. Amma su malima na sunna, gashi yanda na faɗi, kamar yanda Ibnu Khuzaima ya faɗi, wannan shine at-takfirul am, shine man lam yuqirra bi anna Allah ala arshihi qad istawa fawqa sab'i samawatihi fa huwa kafirun halalud dami wa kana maluhu fai'an. Wannan at-takfirul am kenan. Duk wanda ya ce haka kafiri ne.
Haka can ma duk wanda ya ce Alƙur'ani abin halitta ne kafiri ne. Kaga wannan shi ake kira at-takfir al-am. Malai ce to akwai bambanci tsakanin kuma ga wani ya ce Alƙur'ani abin halitta ne ka ayyana shi ka ce masa kafiri, akwai bambanci. Can dole ne ka ce duk wanda ya ce Alƙur'ani abin halitta ne kafiri ne, shine ma'anar yajibul qawlu bi itlaqihi wa umumihi. Da haka akwai bambanci da wancan. Sai malam ya ci gaba da bayani. Wa takfiru shakhsil muayyan, kafirta mutum sananne ayyananne, sai ce la budda fihi min tawaffur shuruti. Yace la budda, ba makawa, dole ne fihi cikin sa wannan ayyanawa ka kafirta shi, min tawaffur shuruti, dole ne a samu cika sharuɗa, sai sharuɗa sun cika. Wantifa'il mawani'i, sai an samu koruwar abubuwan da za su hana a ce masa kafiri, duk sai sun koru. Sai malam ya ce fala yalzamu min at-takfir al-mutlaq al-'ammi takfir ash-shakhs al-mu'ayyan hatta tatawaffara fihi shurut at-takfiri wa tantafi anhu mawani'uhu. Malam ya ce fala yalzamu, baya lazimta. Menene yake lazimta? A gaba ya ce ma takfiru shakhs al-mu'ayyan baya lazimta, baya zamantowa tilas min at-takfir al-mutlaq al-'am, saboda an yi takfiri mutlaqi am gamamme. To wannan shi ayyanawa baya lazimta ya zama ga wani ya aikata wannan abin shi ma dole a ce masa kafiri. Yace hatta hasse, hatta hasse ta tawaffara fihi shurutut takfiri, sai sharuɗan kafirtawa sun cika gaba da shi. Watan tafiya anhu mawani'uhu, sai abubuwan da suke korewa a ce masa kafiri sun koru, duk abin da zai hana a ce masa kafiri sai ya koru. Sannan ayyanawa kuma wani topic shi ma, shin jahili ne zai ayyana? Shin wani ne ɗalibi zai je ya ayyana? Ko malama ne za su ayyana? Shi ma zan nuna ma wajen. Yanzu damar da za mu fara bashi shine zai yi mana gyaran fassara. Eh, zai mana gyaran fassara. Yanzu da Allah, abu na farko, ina ne na karanta ba daidai ba ka gyara wa jama'a fassara? Shine abu na farko kenan, muna jin ka.
Ai na kana da kurakurai ya fi guda 30.
Ba matsala, faro. Eh, kuskure na ɗaya.
Ni abin da nake son gaya ma cewa
A to kun ji fa, jahili ne wallahi, jahili ne. Eh, jahili ne da Allah, kun ji fa, kun ji fa. To irin waɗannan ne suke bin su, jahili ne wallahi. Kaji irin yanda ƴan ɗariƙa suke mana zai mana. Kana da kuskure ya fi 30, to kawo ɗaya. Irin dai salon ƴan ɗariƙa, shi yasa ko da ka sa riga ta sunna, in dai ba akan sunna kake ba, to halayyar ƴan bid'a kake. Kaga yanzu irin na ƴan ɗariƙa zai mana shi da buguzin. Kana da kuskure guda wajen 30, to kawo ɗaya mu fara, duk sai ka 30 ɗin za mu ci gaba da magana da kai. Kuskure na ɗaya, muna jin ka, jama'a suna ji. Kuskure na ɗaya, gurin jan baƙin, gurin fassara, ka ce zan yi fassarar gatayi.
ya maka cewa shine
Kuskure na ɗaya, to yanda za yi, tsaya in ja ma ka fassara. Zan ja masa ya fassara jama'a. Zan ja masa ya fassara. Wa farqun bayna takfir al'am, wa farqun bayna takfir al'am, fassara mu je. Wa farqun bayna takfir al'am, fassara.
To ba karanta daidai ba ne, ba karanta, in dai ba karanta daidai ba ne ko ba zan fassara ba.
To Eh, gyara, to gyara yanzu.
karanta daidai ba.
To ni na ma janye ma, na ma fasa yanzu nan da nace wa farqun baina takfir al'am, menene ba daidai ba? Gyara wa jama'a.
Yau kafin gyara ma bari na yi bayani ƙarƙashi.
Kaji jahili. Wa'annan ne mabiya Jamilu fa, wa'annan ne ƴan ƙungiyar Dutsen Tanshi wa'annan. Wallahi summa tallahi ku jarrabawa ne ga tafiyar sunna. Ka ji jahili kinni, ka ji jahili na bugawa a jarida, wai shi Ahlus sunna ne. Haka ake sunna bisa jahilci. Jahili kinni, ko ɗan ɗariƙa bai kai wannan jahilci ba wallahi. Kaga dai ƴan ɗariƙa ba karatu suke ba, to ko ɗan ɗariƙa bai kai wannan jahilci ba. Wai wannan shi fa, wai yanzu wai shi Ahlus sunna ne wai.
Allah ya kyauta. Ina sana na bakka ka gama zagina, fata na na haska ka. Ka hasku kuma. Jahili ne kinni. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Tsaya mu gani, akwai wani yana kira shi ma. Ku tsaya mun gama da wannan. Eh, akwai wani yana kira. Wallahi jahilai ne fa. Jahilai ne kinni. Eh, jahilai ne na bugawa a jarida. Jahili ne qoh. Assalamu alaikum, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, suna na Yahaya Abubakar Bakari, ina kiranka daga nan Lagos.
To Malam Yahaya Abubakar Bakari daga nan Lagos. Menene zaka ɗauka kan abin da muka tattauna kai bayani?
To, ni dai sai dai in ce dai zan ba da shawara.
A to gaskiya ba shawara muke nema ba. Eh, ba shawara muke nema ba. Wanda kawai zai zo ya ce ba daidai ai muka ba, shi muke nema saboda ya bayyana al'umma daidai. In shawara ce sai ka biyo mu ta ƙasa. Ita ma in mun ga dama sai mu ɗauka. Ina jira da Allah. Kaga wannan fa na san mauƙifin wannan ɗan Lagos ɗin nan. Shine wanda kwanaki bai san ma akan abin da nake yin magana ba, yi ta kira, yi ta kira, yi ta kira. In fa na sa fa kyamara ko yadda ka san masu jin fitsari haka suke. Wai bai san ma abin da nake tattaunawa ba. Yi ta kira, kiransa yayi zai yi 10. Shine wallahi na gane su. Amma kaga yayi kira na ga miss call ɗinsa, duk da haka sai ne kiransa, saboda ni waɗanda suka saba mun ma nake nema. Tsaya ku gan shi yanzu, shine yayi kira, shi na kirawo yanzu, kun gani? Na san shi fa, na san zai saba mun, kun gani? Just now ko ba shi ba. Kun gani just now ko? To tsaya ku gani na shiga. Tsaya ku gani na shiga, kun ga? Shine ran nan ya ta kira na miss call zai yi 10. Ka gan shi ko? Ka gani ko? Duk wannan miss call ne in na zo na zauna. Yadda ka san masu jin fitsari. Kaga da Allah wannan, kaga yanzu ai yana kira. Ai yanzu ba filin ba da shawara ba ne, ai yanzu ba za mu ɗauka ba. Kaga miss call ko? Kaga wannan fa duk ina zuwa in na zauna yadda ka san masu jin fitsari haka suke. Kaga duk miss call ɗinsa ne wannan. Kun ga number sa. Kaga Bakari. Eh. Yace Abubakar wa yake sunansa Bakari, kun ga daga Lagos. Na san shi ba. Haka suke yadda ka san mai jin fitsari, kaga duk miss call ne. Kai ka ɗauka in an ɗauki kiran mutum karatu zai yi, wai kaji wai yana da shawara. Wannan fa duk miss call ne fa, wai yana da shawara. To duk karatun ai da muka kai yanzu duk ba wannan ba shawara zaka ba mu. Kai, wala wayannan mutanen ko Allah kamata yi kawai kawai ku ce ƴan ɗariƙu ne ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Alkanawi.
Na'am, ya Sheikh, barka da ɗan waya gida.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam Alkanawi, gaskiya kalmar nan da ake faɗa ma ka cancance ta.
Ta me?
Na ta Malam Alkanawi likitan mahaukata. Kana ba su magani suna cizon ka. Wallahi wannan haka ne.
Kai Allah
Alkanawi, kana da haƙuri sosai. Jije yadda wannan bawan Allah ya to ka bi shi a haka. Akwai ina sauraron shirin da kake yawan yi sosai. In kana yi da su yan dakika, akwai wani ban manta shi, Wali Bakaki. Yadda duk Wali Bakaki ke so ki buruzun shi ya ce ba ku fassara daidai ba, ka ce fassara, yana dan tabukawa ya ce zai yi. Amma wannan ji saboda jahili ne ko gaba ɗaya kungiyancin ne gaba ɗaya irin su ne mabiyan su Jamilu.
Wallahi. Wallahi.
Wannan ai abun kunya ne, yan da na kallon wannan abun.
Wallahi.
Abun kunya ne ga Ahlus Sunna.
Wallahi abun kunya ne.
Kuma yadda kuke ƙoƙarin wayar da mutane, Allah ya kara muku sabati, Allah ya kara
A'a, ya ce wai ban karanta daidai ba.
Ito kaga shi ma bai zai iya ko buɗewa kai ya karanta larabcin bai iya karantawa. Balle ba kai iya karantawa ba za ka fassara.
Ya zaci cewa kawai zai ci da buguzai.
Ko karatu ba sai.
Amma shi bai san yadda nake wa 'yan ɗariƙa ba ne ma.
Zai min haka.
To ai bai gani.
Okay, to.
Wannan topic da aka yi gaskiya an kara waye ma al'umma da kai.
To Allah ya saka mana da alkhairi da
Malam zai gani kuma zai ga inda kusakurai suke. Allah ya kara taimako malam.
Amin, amin. Jazakumullahu khairan.
Allah ya saka da
Amin, mun gode. To zan tashi fa. Zan tashi jama'a, zan tashi. Zan tashi. Eh, zan tashi. Zan tashi jama'a, zan tashi. Kada in tashi fa wani ya zo ya ce mun ko ya ji wani jahili ya kafe kyamara ya ce kaza. Zan tashi, zan tashi. Zan tashi, zan tashi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am, da wa muke magana? Na'am.
Yawa, Imran ne dai na sake dawowa.
To muna jin kamalan.
Wannan zan ƙara jaddada magana kama da kai yanzu. Kace wannan su ne mabiyansu. Wato abin da ban sani ba shine kamar wanda ya sauka yanzu ɗin nan ba daɗewa. Na wanda ya kasa ma fassarawa da sauransu. Ni fa akwai ɗalibi na fa. Ni waje na bai fara jin karatun dakta ba, saboda ni da cikakken masoyinsa ne. To a waje Nake koya masa karatu.
A kana ji har yanzu ma. Eh, har yanzu ma.
Eh, wai ma'ana to yana zuwa wajena ina koya masa karatu. Na karantar da shi Qur'ani, na karantar da shi da hadisi. Amma fa maimakon misali irin haka to wajena ya san su ma. Saboda ni mabiyinsu ne, sai na fahimci cewar akwai abubuwan da ake wanda sun saba wa tafiyar sunna, ba daidai ba ne ba. Sai na kauce wannan tafi, da na kauce ma wannan tafi, ya fahimci cewa lalle na samu a saɓani tsakanina da waccan tafi. Sai ya dawo hatta a Facebook ina rubuce-rubuce irin wannan da sauransu, sai ya dawo ko yana man inkari. In ya zo yana inkari sai ya faɗi wasu abubuwa wanda ba su da daɗi da sauransu. To ni da na fahimci cewar a ya za a yi ni in karantar da kai misali kuma ta dalili na kasan su, ko maimakon irin haka ta faru ka biyo ta ruwan sanyi in gaya maka dalili na da ya sanya ma har na janye kafata daga cikin su, kuma shine zaka zo ka ringa ma abin nan. Kawai da naga alaƙar mun sauranta ma za ta iya samun matsala, kawai sai na ma yi blocking ɗinsa ma kwata-kwata, ni ma daina gani na haka ne. Saboda yawanci kamar wani abu tsari tafiyar tasin kawai a haka take. Duk wanda ya jingine su sai Allah ya taimake ka in kana magana ta ilimi, sai Allah ya taimake ka kana tafiya tare da su baka kauce musu ba. Amma matuƙar za ka ringa tafiya tare za ka samu mafi akasari wasu su jahilai ne, wasu su kuma son zuciya ne, haka tafiyar tasu take.
To Allah ya
Wallahi yawanci haka tafiyar take, sai dai kawai dai Allah dai ya ba ku haƙuri kawai ku ci.
Kaga yanzu duk cikin su ba wanda ya koya wa nan ɗalibin Qur'ani fa yanda ka koya masa.
Wallahi yo ina fa social media fa san su, kuma shi ma ta dalili na fa san su.
Inna lillahi wa inna. Kun ji ko yanda suke lalata sunna ko?
Ta dalili na san su.
Kun ji yanda suke lalata sunna ko?
Wallahi kuwa.
To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Amin, Allah dai ya saka da alkhairi.
Amin. Gaskiya dole dole fa ɗaliban ilimi da suka san abin da suke fa su tashi fa tsayin daka fa. Kaga irin illar ko? Kaga irin illar ko? Kaga ni ma akwai yaran da wallahi sun matallahi ne na koyar da su a TikTok. Ga Malam Usman nan yana ji abin da nake cewa. Duk abubuwan da suke ɗaukowa na 'yan ɗariƙu ni ne na koya musu wallahi. Kai akwai waɗanda littafin Jawahirul Ma'ani, akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa, na san lokacin da nake zuwa in yi karatu ba su da wannan littafin. Wani daga cikin 'yan uwa ya siya ya kai musu. Idan suna neman abu su ce za su ɗau waya su kirawo ni a shafi na nawa ne Malam Alkanawi wannan abin da ka karanto yake, wallahi. Kuma su zo su cika gidana suna jin karatu. Amma yanzu inda za ka bibiya ka ga yanda suke zagi na, wai yanzu wai an ce ko wai yanda ake cewa wai suna nema na wai su yi muƙabala da ni. Wai ni suke nema su yi muƙabala da ni. To la koma ɗalibi na ya saurari irin waɗannan jahilan, wala ya ɓata kansa lokaci. Tashanci za ku yi ko karatu za ku yi da su? La yuqal, jahilai ne ƙoh, jahilai ne ƙoh, Bi ma'anar kalima jahilai ne. Oh, Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Ga mai ba da shawara yana ta kira. To kai mun ce ba filin ba da shawara ba ne. To yanzu in zo in ɗauke ka wannan ba za ka ɓata mana abu ba. Wancan ma da kaga mun bar shi dan mu haska shi ne, kuma ya hasku daga ƙarshe. Yazo duk so yake yi, duk so yake yi in tanka. Baka da sana'a, to ba da sana'a ai bai shafe ka ba. So yake in je nan ka ce wa dakta kaza, to banni da abin da ai na faɗi, ƙyale ni. An ce duk so suke na sauka daga nan na koma ba ku amsa ko ai ba karatu ba ne wanda ina karatu kuka yi da za ku ga yadda ake ba da amsa. Wallahi in karatu kuka yi da za ku ga yadda ake ba da amsa. Kuma wannan abin shi ake laƙana muku, inda a ce waɗanda suke cutar da ku suke ɓatar da ku, ina ma yadda suke laƙana muku abin da za ku faɗi, ina ma haka suke laƙana muku karatu, ku zo ku yi karatu a gaban Alkanawi, wallahi da an ci riba, da an fahimta. Saboda su ɗin ba su da abin da za su faɗi na karatu, su ne in suka faɗi wannan abin sai su ma su zo suna faɗi. Wannan ai akwai wauta a ciki, ai akwai wauta. Karatu aka zo aka yi. Ran nan fa nake bayani dangane da 'yan bida'a, nake bayanin abin da al-Imam al-Baji ne ina jin ya faɗi. Yace ar-raddu ala ahli al-bid'i al-maqsud minhu kaffu maqalatihim wa tahdhir al-ummati minha. Sai ya ce fala yajuzu dhikru aibin la ta'alluqa lahu bi bid'atihi. Yace mun fa yi wa ɗan bid'a raddi, ɗan bid'a mun fa yi musu raddi shine zantukan nan da suka faɗi suka shiga cikin al'umma, a kame kada a bari al'umma su aiki da su, a kama zantukan, ai wa zantukan raddi, a faɗi illar zantukan, a tsoratar da al'umma game da raddukan. Yace kai fala ya juzu zikiru aibin, baya halatta ma a ambaci wani aibi la ta'alluqa lahu bi bid'atihi, wanda ba shi da alaka da bid'an mai shi. Yanzu ba ni da sana'a, me alaƙarsa da karatun da naito? Me alaƙarsa? Da Allah me alaƙarsa? Oh, kenan in ba ni da sana'a abin da na karanta yanzu ba za a karɓa ba kenan. Gaskiyar da na faɗi ba za a yi aiki da ita ba kenan ko? Gaskiyar da na faɗi ba za a yi aiki da ita ba kenan ko, saboda ba ni da sana'a. To idan haka ne, da shedan bai faɗi magana akan ayatul kursi manzon Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun ba, da manzon Allah bai faɗi ba kenan. Da sai a ce a tunda shedan ne ya faɗi, da haka kawai ƙarya ce ai maganar. Da Allah in ba wawa ba waye zai ɗau wannan hanya? Wallahi sai wawa. Masu turo ku wawaye, ku wawaye. Abun fa da na faɗi har yanzu yana nan. Kaddara ni shedan ne ma, idan na faɗi karatu saboda ni shedan ne, yanzu karatun nan ya tashi daga kasancewarsa karatu. Ka ji wauta. Sannan ni yanzu har ka ce wai na je na nemi sana'a, ni da na taso cikin gari Ƙofar Wambai. Baka san wanda ai kake yin magana a kansa ba ne, baka san ni ba, shi yasa kake wannan magana, baka san ni ba. Wanda kuma kila yake faɗi yake sa ka ka zo ka faɗi, raina ka yi mai da kai yayi wawa. Ina ma karatu ya koya ma ka zo kana faɗi? Wawa ya mai da kai, kuma ya fi ka sani na. Inda za ka sa shi a ɗaki ka ce tsakaninsa da Allah abin da ya faɗi zai iya maimaitawa a gaban Allah, sai ya ce ma gaskiya Alkanawi karatu ya yi, ni kuma ban iya karatu ba, sai kawai ne amfani da wannan abin sai na faɗi. Haka zai gaya ma tsakaninsa da Allah. Allah ya kyauta. Ina ganin ga wani A wannan ne yake ta yi kira, mai ba da shawara ne, sai an jima. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na yi ba waye? Ku tsaya, wani yaro ne.